Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wunin wannan rana. Sunana Aisha Mu'azu, tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirinmu na rana yau Lahadi 12 ga watan Nuwamban 2023. Da fatan an wuni lafiya. To kafin ku ji abubuwan da muke da su, da farko ga kanin labaran.
An ci gaba da gwabza yaƙi a cikin dare tare da kai farmaki ta sama a Gaza. Kana China tana shirin gudanar da atisayen soja na haɗin gwiwa da wasu ƙasashe biyar na kudancin tsakiyar wato Asiya a watan Nuwamba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC a Najeriya ta bayyana gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar da aka gudanar a jiya Asabar.
To madalla, a cikin shirin namu na yanzu kuma, a jiya ne hukumar zaɓe a jihar Kogi ta soke zaɓukan da aka yi a wasu larduna. Ko me ya janyo hakan?
Akwai wurare da an riga an ciccika da sakamakon zaɓe tun ba ma riga an fara zaɓen ba. Da aka yi bincike dai saka gane cewa a wannan local government Ogori Magongo cewa hakan ne.
Sannan za a ji irin fatar da al'ummar jihar Bayelsa ke yi a game bayyanawa bayan yayin da suke jiran sakamakon zaɓen da aka gudanar a jihar jiya. A can ƙasar Ghana kuwa an gudanar da ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a akan 'yan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin manyan jam'iyyun ƙasar. Bayan nan kuma Halima Abdulrauf za ta shigo da shirin matasa a duniyar gizo, kuma a yau shirin zai ɗora ne akan hira da shugaban NITDA a Najeriya Kashifu Inuwa Abdullahi akan nasarar da aka samu daga shekarar da ta gabata zuwa yanzu a fannin fasahar zamani, musamman ma yadda ya shafi bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Sai kaɗan daga cikin sakonnin da kuke aiko mana, amma fa duk waɗannan sai bayan mun sha labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin farko na labaran duniya. An ci gaba da gwabza yaƙi a ƙasa, wato yaƙi ta ƙasa da kai farmaki ta sama a cikin dare a Gaza. An yi wa asibitin Shifa mafi girma a Gaza ƙawanya baki ɗaya, in ji daraktan asibitin Muhammad Abu Salmiya yana faɗa da yammacin jiya Asabar. Sojojin Isra'ila sun faɗa a jiya Asabar cewa za su taimaka wurin fitar da jarirai a yau Asabar daga asibitin Shifa, inda ake fama da tsananin matsalar jin kai. Za mu ba da duk abin da ake da buƙata, in ji babban kakakin sojin Isra'ila Real Admiral Daniel Hagari a jiya Asabar. Jarirai biyu ne dai suka mutu a jiya Asabar ɗin, kana wasu da dama kuma suke kan haɗarin rasa rayukansu bayan da mai ya ƙare a cikin injin janareto na asibitin Shifa. China na shirin gudanar da atisayen soja da na haɗin gwiwa da wasu ƙasashe biyar na kudancin Asiya a tsakiyar watan Nuwamban nan, a cewar rahoton kafar yada labaran ƙasar Xinhua a yau Lahadi. Atisayen da za a gudanar a lardin Guangdong na kudancin China zai hada ne da sojojin ƙasashen Cambodia, Laos, Malaysia, Thailand da kuma Vietnam. Kafar yada labaran wato ƙasar ta Xinhua ta ce atisayen zai mai da hankali ne akan yaƙi da ayyukan ta'addanci da kuma tsaron teku. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta INEC ta bayyana gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a jiya Asabar. Jami'in zaɓen na jihar Farfesa Abayomi Fasina, wanda kuma shine mataimakin shugaban jami'ar tarayya a Oye Ekiti, shine ya sanar da sakamakon zaɓen da safe yau Lahadi a cibiyar tattara sakamakon zaɓen jihar da ke Owerri, babban birnin jihar. Ga wakilinmu Alfonso Zokore da ƙarin bayani.
Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ayyana Sanata Hope Uzodinma na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Imo da aka gudanar jiya Asabar. A cewar jami'in INEC mai kula da bayyana sakamakon zaɓe Farfesa Abayomi Fasina, Uzodinma Odidika Good Hope na jam'iyyar APC bayan gamsar da abin da doka ta tanadar, ana ayyana shi a matsayin wanda ya samu nasara da kuma zaɓaɓɓe.
Sanata Hope Uzodinma ya samu nasara ne da kuri'u 540,308. Uzodinma ya kada Sanata Samuel Anyanwu na jam'iyyar PDP, wanda ya zo na biyu da kuri'u 71,503, yayin da Sanata Athan Achonu na jam'iyyar Labour ya zo na uku da kuri'u 64,081. Da yake tsokaci kan zaɓen, kakakin kwamitin yaƙin neman zaɓen gwamna na PDP a jihar, Mr. Mekan Mbenwelo, ya soki yadda aka gudanar da zaɓen.
It fell far below expectations. It did not meet the expectations.
Ya ce yadda aka gudanar da zaɓen ya gaza ƙasa sosai da abin da aka yi tsammani. Bai gamsar da abin da masu zaɓe suka kyautata zato ba, waɗanda aka alkawarta musu cewa ba za samu razanawa da sayan ƙuri'u da maguɗi da rubuta sakamakon zaɓe na bogi ba. Alphonsus Okoroigwe, Muryar Amurka, daga Owerri, Najeriya.
Madalla. To kafin Baba ya karanto mana sauran labaran, zamu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. To a jiya ne dai aka gudanar da al'ummomin jihar Kogi, Imo da Bayelsa suka gudanar da zaɓukan gwamnoni a wannan jihohin. To sai dai kuma hukumar zaɓe na ƙasa mai zaman kanta INEC a jihar Kogi ta soke zaɓukan da aka yi a wasu unguwanni sakamakon ba daidai ba da suka gano. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana.
A yayin da ake ci gaba da dakon sakamakon zaɓen gwamna a jihar Kogin Najeriya da aka gudanar a ranar Asabar ɗin nan, jam'iyyun siyasa a jihar Kogin sun mai da martani akan matakin da hukumar zaɓen ta ɗauka na soke zaɓe a wasu mazaɓu da ke wasu ƙananan hukumomi na jihar Kogin. Kakakin hukumar zaɓen jihar Kogin, Alhaji Halliru Haruna, ya yi ƙarin haske da cewa zargin tafka magudi ne a waɗannan mazaɓu guda tara daga ƙananan hukumomin Ajaokuta da Monongo da kuma ƙaramar hukumar Okene, wato mahaifar gwamnan jihar Yahaya Bello, yasa suka soke zaɓen, kamar yadda ya yi ƙarin bayani.
A taƙaice, kamar ƙarfe 9 ko 10 sai muka soma jin hayaniya da radadi cewa akwai wurare da an riga an ciccika sakamakon zaɓe tun ba ma riga an fara zaɓen ba. Da aka yi bincike dai sai gane cewa a wannan local government Ogori Magongo cewa hakan ne. To INEC sai ta dakatar da zaɓe na wannan local government ɗin. To amma kuma an riga an samu ward guda ɗaya a cikin ward 10 da yake wannan local government wanda shi mai tattara zaɓe ya tattara sakamakon wannan zaɓe na ward guda ɗaya cikin 10 ɗin. So za a taƙaice an sayar da zaɓe a ward guda tara.
To jam'iyyar adawa ta SDP, wadda Alhaji Murtala Ajaka yake yi matakara, ta ce ta gamsu da wannan mataki na hukumar zaɓen. Honorable Ɗanladi Baba Budum shine shugaban jam'iyyar ta SDP a yankin Lokoja.
Da aka fara election, ba gama election ba, aka fito da result a Okene kenan. Da aka tambaye returning officer ɗin, ya ina result sheet, bai yi magana ba, aka yi da a gan result sheet ma cewa ba rubuta komai ba.
To amma yanzu ku kuna ga wannan dakatar da zaɓe a wannan wurare zai shafi duka zaɓen gaba ɗaya na jihar Kogi koko?
Eh, abin da doka ya faɗa. Dole in an yi accreditation da yake an yi bypassing BVAS ko an kawo result da ya bypassing BVAS, cancellation kenan. Yanzu ma da yake INEC na investigating, ba musamman decision da za su fito da shi ba.
To tuni dai jam'iyyar APC da ke mulki a jihar Kogin ta ce wannan sheri ne aka kulla masu, amma kuma za su ci gaba da bin doka. Alhaji Mai Kuɗi Bature shine shugaban APC a Lakwaja, ya ce akwai lauje cikin naɗi akan wannan mataki.
Kuma wannan abun da suka yi, sun yi ne kurun don son ransu, magana ne na ƙarya da sauransu. Ko gobe ko jibi aka ce a sake zaɓe a wannan gurin, wannan kanan kuma karaman kulin guda takwas ɗin da aka yi a Ogori, mu za mu ci kayan mu. So wannan abun akwai lauje cikin naɗi wanda ake nema a laƙaya mana ƙarya, wannan Allah ya da kuma Allah ya fi su. In Allah ya da jam'iyyar.
Amma batun samun sakamako na bugi, kana nihin ba gaskiya ba ne?
Na ga maka ba abin da opponent ɗinka ba zai yi maka ba. Ko me da ka zo zaɓe zai iya yi, ka duba duka abin da ke faruwa a Kogi muna.
To kawo lokacin haɗa wannan rahoto dai, Hukumar zaɓen ta fara bayyana sakamakon wasu ƙananan hukumomi, yayin da ake sa ran kammalawa zuwa bayan la'asariyar Lahadin nan ko kuma zuwa cikin dare. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Lakwaja a Najeriya.
To a gaida na Batsari, yanzu kuma ga Baba da ƙarashen labaran duniya.
Tana yiwuwa galibin mayaƙan ƙungiyar sojan haya ta Wagner sun shiga cikin wata rundunar tsaron ƙasar Rasha, in ji ma'aikatar tsaron Birtaniya a yau Lahadi a cikin rahotonta na tattara bayanan sirri na kowane wuni akan Ukraine. Da alamar sabon rukunin sojan Rashan dai zai samu jagorancin Pavel Prigozhin, dan marigayi Yevgeny Prigozhin, wanda ya jagoranci ƙungiyar kafin mutuwarsa a cikin wani hadarin jirgin sama makonni bayan shirya wani bore da ke auna shugaban na Rasha Vladimir Putin.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai sauran rahotanninmu. Yayin da ake ci gaba da tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Bayelsa da aka gudanar a jiya Asabar, jama'ar jihar daina dakon bayyana sakamakon wanda ya lashe kujerar ta gwamna. Kazalika hukumomin tsaro a jihar sun tabbatar da cewa an samu tashe-tashen hankula yayin zaɓen na gwamna a wasu sassan jihar ta Bayelsa. Ga wakilin Muryar Amurka Lamido Abubakar wanda yake Yenagoa a halin yanzu da rahoton.
Hukumar zaɓe ta ƙasa a jihar Bayelsa na ci gaba da tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar da ya gudana a ranar Asabar a ɗakin taro na tattara sakamakon zaɓe da ke birnin Yenagoa. Zaɓen dai na kujerar gwamna da ya gudana ranar Asabar a cikin wani yanayi na tashin hankali, bisa la'akari da yadda wasu ɗan bindiga suka umarci masu kada ƙuri'a da su kaɗa ma wani ɓangare baya. Haka kuma 'yan bindigan sun sace wasu ma'aikatan hukumar zaɓe a ƙaramar hukumar Ijaw ta Kudu, lamarin da ya tada jijiyoyin wuya kuma ya kawo tsaiko yayin zaɓuɓɓukan. Haka kuma manyan 'yan takara guda biyu, musamman Timipre Sylva, ya zargi jam'iyyar PDP da cin zarafin mutanensa. Haka kuma 'yan jam'iyyar ta PDP, wato gwamna Douye Diri, shi ma ya zargi cin zarafin mutanensa yayin zaɓuɓɓuka. Da hakan kuma na ji ta bakin al'ummomin jihar ta Bayelsa da suka yi zaɓen cikin tashin hankali, ga ma abin da suke cewa.
The results are not yet out, but with what we saw in the field today, Nigeria wants to practice democracy. Military should leave us. Police should
Wannan yana cewa ne har kawo yanzu muna jiran a faɗi sakamakon zaɓen gwamnan jihar Bayelsa da muka zaɓa, kuma abin da nake gani a jihar ta Bayelsa, tabbas idan muna son dimokuraɗiyyar Najeriya ta ci gaba, to dole ne sai mun ɗebe hannun jami'an tsaro cikin lamuran zaɓe. Su ma 'yan sanda dole ne a ɗebe su idan ana son harkoki su daidaita a jihar ta Bayelsa, kuma suna da hannu ga magudin zaɓe, ko da yake dai sun sha bakar wahala, sun yi kwanaki a kan titi. Ita kuwa wata 'yar jihar ta Bayelsa ta ce:
This election was very fine, and all the whole policemen and army, they did very well today.
Tana cewa ne suna Tami Joyi, ta ce zaɓen gwamnan jihar ta Bayelsa ya yi kyau, 'yan sanda da sojoji sun taka muhimmiyar rawa, sannan kuma na zaɓi wanda nike so ya jagorance ni a matsayin gwamnan jihar ta Bayelsa. Daga bisani kuma sun yi alkawalin za su bani wasu makudan kuɗi. Bayan na jefa ƙuri'a, na neme su da yamma na rasa. Sannan kuma abin da ya ja min hankali shine na ga suna baiwa kowa naira 5,000 5,000.
They shared 5,000, each person 5,000.
Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Bayelsa ta tabbatar da cewa an samu tashin tashina a yayin zaɓen na kujerar gwamna a ranar Asabar da ta gabata. Rundunar dai ta ce ta samo ceto wasu ma'aikatan hukumar zaɓe da aka sace. DSP Asinim Butswat shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Bayelsa.
A safen jiya ne wannan abin ya faru, amma da muka turo 'yan sanda da sojoji da wayan suka yi ta damun su a cikin wurin tekun, sun bi sun sake shi. Sun sake shi wanda aka kama shi dan aiki da INEC dai Da aka kama dai su take.
Yanzu wani hali jihar take ciki? Misali, ana samun rahotanni nan da can kamar akwai damuwa, kamar menene kuka bincika yanzu?
Gaskiya zaɓe ya yi kyau, an yi shi a cikin lafiya. Akwai ɗan matsaloli guri kaɗan kaɗan wanda kuma mun magance shi.
Kamar can kan ruwa, kuna da labari kamar mutane na kuka ana samun matsaloli a can kan ruwa, ko ba ku samu labarin
An ɗan samu matsaloli, amma ba abin da ba mu iya mun magance shi ba. Mun magance matsalolin da aka samu.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Yenagoa, jihar Bayelsa, Najeriya.
An gaida mutan Sokoto. To, rahoto na gaba kuma zai kai mu Ghana. Da alamu dai za a samu fafatawa mai zafi a zaɓen shugaban ƙasar Ghana na 2024, kasancewar mataimakin shugaban kasa mai ci Dr. Muhammad Bawumia na NPP da kuma John Dramani Mahama, tsohon shugaban ƙasar wanda zai tsaya takara ƙarƙashin jam'iyyar NDC, duk 'yan arewacin Ghana ne. Ga dai wakilin Muryar Amurka Idris Abdullah da ƙarin bayani cikin wannan rahoton.
Masana harkokin siyasa sun yi hasashen cewa nan da wani lokaci mai tsawo za a dinga bayayyar mulki ne tsakanin jam'iyyar NPP mai ci da jam'iyyar NDC a fagen siyasar Ghana. Kuma wannan shine yanayin da ake ciki tun farkon jamhuriya ta huɗu, inda waɗannan jam'iyyu biyu ne suke bayayyar mulki. Hakan ya sa hankali ya koma ga 'yan takarar manyan jam'iyyun biyu, NDC da NPP, bayan sun tsayar da 'yan takararsu a zaɓen shugaban ƙasa waɗanda suka kasance 'yan arewacin Ghana ne. Yayin da Dr. Mahamudu Bawumia ya fito daga arewa maso gabas, Dr. John Mahama ya fito daga yankin Savannah, dukkansu arewacin Ghana. Mambobin sadarwa daga jam'iyyun biyu sun tofa albarkacin bakinsu kan damar 'yan takararsu a zaɓe mai zuwa.
Sunana Hajiya Salamatu Tamma, member of the NPP communication team. Ni na imani ga Allah, insha Allah Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia za ta lashe wanga zaɓe 2024, saboda zamanin ga da Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia zama biyan shi. Eh, an shiga cikin masuwa da yawa don saboda mai ba gana kawai, duniya duka ne ta shiga cikin masuwa. Kuma saboda don sun iya isa suka yi suka riƙa wanga kasa har yau inda muke sayin ga. Kuma don musulmi kuma da ya taba ganka ba president ba mu taba samun president ba, insha Allah ne ya ce yana son musulunci, dole ya vote ma Alhaji Dr. Mahmud Bawumia.
Alhaji Muhammad Nazir Sa'i, jam'iyyar NDC Ghana. Ba shakka kan cewa zaɓen da aka yi wa Dr. Mahamudu Bawumia ya taimaka wa 'yan Ghana mu babbanta tsakanin gaskiya da ƙarya. Saboda bayan kudade masu ɗimbin yawa da a jagorancin Dr. Bawumia Ghana ta samu, babu abin da ta haifar sai wahala. Saboda yau kan mutanen Ghana suna kalubalantar wanga gwamnati da irin wahala da tsaka wuyan da muka samu kanmu. In an zo za a yi batun wai ya zamo mutumin arewa, ai ba na farko ke gaba da can ma ba shi ne wannan jam'iyyar no suka tsaya suka yaudari wato kakanninmu kan cewa za su yi fatin musulmai, da aka kare suka kora musulmai ba. Insha Allah His Excellency John Dramani Mahama zai yi nasara kansa domin ya fi gaskiya.
Muryar Amurka ta nemi ra'ayin shugaban fitaccen kamfanin hasashe mai zaman kansa, wato Global Info Analytics, Musa Dankwa, kan yadda za ta kasance tsakanin Mahamudu Bawumia da John Mahama babban zaɓe mai zuwa.
Isa an ka duba result da ya samu, ka compare da opinion poll in Global Info, ya yi kaman ya zama daidai, only 1% difference tsakanin opinion poll da percentage da Dr. Mahamudu Bawumia ya samu.
To, tsakanin wa'annan 'yan takarar guda biyu, John Mahama da Dr. Bawumia, a hasashen da kuka yi na kwana-kwanan nan, ya kake ganin za ta kasance a zaɓen 2024?
Dukansu 'yan arewa ne. Opinion poll da ke nan da muke duba shine John Dramani Mahama ina lead daga Upper West, ina lead kuma Upper East, ina lead Northern Region, ina lead Savannah. North East kawai dai ne Dr. Mahamudu Bawumia yake ƙoƙari, saboda wurin ya zama inda ya fito. Yanda muka gan data nan at the moment, ba musamman wani sake ya zo ciki ba, saboda in ka duba Northern Region da kansa, da October poll na muka yi, John Mahama na da kamar 82% and Bawumia yana da kamar 15 zuwa da baya.
A zaɓukan da suka gudana baya dai, jam'iyyar NDC ce ta fi samun ƙuri'u a arewacin Ghana, wanda wasu masu sharhi ke cewa wannan karin da yake duk 'yan takarar 'yan arewa ne, komai na iya faruwa. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
To, gaida Idris Abdullah. Masauraro, Muryar Amurka ake sauraro daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu agogonmu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 10 da minti 19 na safe.
Ga Halima Abdulrauf da shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo, shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba sa ba.
Madalla, kamar yadda watakila wasu daga cikin masu sauraron mu suka ji a makon da ya gabata, mun fara kawo muku tattaunawar da muka yi da babban daraktar hukumar bunƙasa fasahar zamani ta Najeriya, wato NITDA, Malam Kashifu Inuwa Abdullahi, akan nasarorin da ake samu da taron Digital Najeriya. A cikin shirin na wannan mako za mu ɗora a inda muka tsaya, musamman ma bayani akan sauran ginshiƙan taswirar da ma'aikatar sadarwa da tattalin arzikin fasahar zamani ta fitar.
Muna so za mu yi wa mutane miliyan 3 horaswa na musamman akan harkar fasahar zamani. Ba kawai horaswa za mu yi ba, in an horas muna so su samu aiki ne. A cikin mutum miliyan 3 nan, muna son 1,500,000 su samu aiki a cikin Najeriya.
Wato rabin kasan da za a horas da su.
A rabin kasan. Sannan ɗaya rabin na 1,500,000 muna so su kuma suna zama a Najeriya amma suna aiki a ƙasashen waje. Yanzu kin ga saboda intanet ba dole sai ka je wata ƙasar ba, za ka ga kana zaune a Najeriya amma kana aiki a Amurka ko a Turai. To muna son mu yi wannan. So training din an riga an buɗe, mutane duk masu sha'awa su sa, kuma abin da muke so mu yi, mu za mu fara da 1%, wato 30,000 kenan muke so mu yi daga nan zuwa wata 3. So idan Zango ɗaya, yawwa, shine zai ba mu mu ga kurakuran da aka yi, ta ya za a bunƙasa abin da kuma inganta shi.
Zango ɗaya kenan.
Daga nan sai mu zo mu 10%, wato 300,000 kenan. So daga nan kafin shekara ta 2027 muke so mu kammala wannan miliyan 3. So abu na biyu da za mu yi a ƙasan harkar ilimi shine muna son harkar research a bunƙasa, bincike. Shi ma mun fitar da grant da muke so mu biya wa mutane wanda za su yi bincike akan artificial intelligence. Za mu ba su har zuwa miliyan 5. Muna so za mu biya mutum 45 waɗanda suke da wani zurfin tunani da aiki da ya shafi wannan harka ta artificial intelligence. So a shi muna so mu sa Najeriya ta zama tana cikin ƙasashe wanda suke kaso na 25 da farko da suka fi ƙarfin bincike a harkar technology guda shida, wanda artificial intelligence yana ciki, blockchain yana ciki.
Ganin yadda ake buƙatar sabunta ilimi a sha'anin amfani da na'ura wajen kasuwanci, cinikayya ko alfanu daga gwamnati, ya batun saura ginshiƙan?
Na uku shi kuma a harkar digital literacy ne, wato ta yadda duka 'yan Najeriya za su sami ilimin da za su iya amfani da wayoyinsu da kuma manhaja domin harkar kasuwanci ko kuma a samu mutum ya samu alfanu na gwamnati. So shi ma muna son kashi 70% na 'yan Najeriya daga nan zuwa shekara ta 2027 a ce suna da wannan ilimin da za su iya amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa ko waya su yi amfani da manhaja. So ginshiki na biyu shi kuma akan fitar da wasu taswira da dokoki ne, wanda a nan shi ma ministan ya sa dokoki guda tara da yake so mu duba mu sake bunƙasa su, sannan a tabbatar an gudanar da abubuwan da dokar ta ce a yi. Na uku shi kuma shine harkar infrastructure. Akwai abin da ake kira da digital public infrastructure, wato kamar yadda ake titi da hanyar jirgi. Kin san an fara wannan ne lokacin da aka yi second industrial revolution, wanda is about sarrafa kayayyaki. So in an sarrafa kayayyaki kuma sai an ɗauke shi daga wani gun an kai wani gun, shine yasa aka yi titina Da hanyar jirgi da su jiragen sama. So amma yanzu in kika duba, tattalin arziki ya dogara a kan fasahar zamani ne. To don haka ya kamata yanda ake sa kuɗi a yi tituna, a rinka sa kuɗi domin a yi su ma infrastructure na fasahar kayayyakin aikin fasahar zamani.
Wato kayayyakin aikin fasahar Ina ga batun tafiyar da harkokin gwamnati akan tsarin zamani?
Ɗaya daga cikin abin da minista yake so mu cimma daga nan zuwa shekara ta 2027 shine a samu yanda harkokin gwamnati su koma su ma duka sun zama ta hanyar fasahar zamani, inda in kina neman abu a ofis ba sai kin zo ba, daga waya ko daga kwamfuta za ki iya samun duk abin da kike so na gwamnati. So ginshiki na huɗu kuma shine akan innovation, entrepreneurship and capital.
Kirkire-kirkire.
Kasuwanci da kuma samun hannun jari. So za ki ga yawanci matasanmu masu fasahar zamani, abin da ya fi ci musu tuwo a ƙwarya abu biyu ne. In ka kirkiro abu, ta ya za ka siyar shi? Saboda siyarwa shine commercializing ɗinsa. Za ki ga mutum ka je makaranta, kana da wani tunani, ka kirkiro abu, amma ba za ka iya mutane bayani alfanun shi ba wanda har za su siya. So muna so mu fitar da wata horaswa na musamman akan wannan da zai taimaka matasa. Sannan capital kuma, wasu yawanci ba sa samun kuɗin da za su inganta wannan fasahar tasu. So shi ma za a fitar da hanyar da za a sama wa duka masu fasahar zamani wannan. Kama akwai Nigeria Startup Act da muke implementing, wanda za a fitar da kuɗi da za a ware saboda wannan. Sannan akwai startup labeling da za a yi. Kafin ka samu ka amfana da wannan kuɗin, sai ka zo ka yi rijistarin kamfaninka. An sa ka'idodi da mutum dole sai ka bi ka cike kafin a baka. Saboda ake ga wasu kawai suna da fasaha, in ka ba su kuɗin amma ba za su je su yi abin da ya kamata da shi ba. So shi yasa muke so mu tabbatar an bi wannan.
Masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, za mu kawo muku ci gaban bayani akan yadda 'yan Najeriya za su iya amfani da albarkacin yawansu da ƙwaƙwalwa wajen cin moriyar alfanun da ke tattare da tattalin arzikin fasahar zamani. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Muryar Amurka, ni Halima Abdulrauf ke mana fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bi salam.
An gaishe kina Abdulrauf. Kafin mu karkare shirin, ga labarai a taƙaice. To a yau za mu fara da saƙon Yakubu mai aski garin Badaraka, Rabi mai caji Badaraka, mai gari ɗan kuro na kai gama da Sunusi Madatte jihar Damagaram jamhuriyar Nijar. Suka ce hakikanin gaskiya za mu iya cewa wannan taron da ake yi tsakanin Saudiya da ƙasashen Afirka, ciki kuwa har da wakilin ƙasar mu ta Nijar Ali Lamin Zain, sai dai mu ce Allah ya sa a kammala wannan taro cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa wannan taron ya zama wa al'ummar ƙasar Nijar alheri, amin. Sako na gaba kuma ya ce, salam VOA Hausa, muna kiran gaggawa ga manyan ƙasashen duniya masu ikon faɗi a ji gami da Larabawa da kuma na Musulmi, har ma da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya, cewa ya kamata su gaggauta sasanta Isra'ila da Falasɗinu domin kaucewa ci gaba da zubar da jinin fararen hular da ba su san hawa ba balle sauka. Daga ƙarshe muna addu'ar Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a nan Afirka da ma duniya baki ɗaya. Sako daga Isuhu Makeri Madattai, Iliyasu Yakubu Digawa, Yakubu Mai Aski Badaraka da Hatsabi Mai Kwamfuta Mayama. Sakonnin masu sauraro kenan aka saurara, yanzu kuma ga Baba Yakubu Makeri da labarai a taƙaice.
An ci gaba da gwabza yaƙi ta ƙasa tare da kai farmaki ta sama a cikin dare a Gaza. An yi wa asibitin Shifa mafi girma a Gaza ƙawanya baki ɗaya, in ji daraktan asibitin Muhammad Abu Salmiya yana faɗa da yammacin jiya Asabar. Sojojin Isra'ila dai sun ce sun faɗa a jiya Asabar cewa za su taimaka wurin fitar da jarirai a yau Lahadi daga asibitin Shifa, inda ake fama da tsananin matsalar jin kai. China na shirin gudanar da atisayin soja na haɗin gwiwa da wasu ƙasashe biyar na kudancin Asiya a tsakiyar wannan watan Nuwamba, a cewar wani rahoton kafar yada labaran ƙasar ta Xinhua a yau Lahadi.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta INEC ta bayyana gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan da aka gudanar a jiya Asabar.
Masu sauraro, da haka ne kuma za mu karkara shirin namu na yanzu, sai kuma zuwa can an jima da misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi mu dawo da shirinmu na ƙarshe a wani yau. Yanzu a madadin Baba ya kuma makeri da ya taya ni gabatar da shirin, sai Fiona wa Mayi da ta shirya kuma ta ba da umarni, sai wanda ya kula mana da na'ura yanzu Alfredo. Ni Aisha Mu'azu nake muku fatar a ƙarasa wani lafiya. Ma'assalam.